Fatawar Sheikh Dahiru Bauchi ta haddasa sabuwar rigima. Tinubu ya burge musulmai a ranar birthday ɗin shi. Ilimi kogi, in ji Malam Bahaushe. Babban malamin addini kuma ɗaya daga cikin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya na duniya baki ɗaya, kuma mazaunin garin Bauchi na Najeriya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya yi wata fatawa ta addini wadda ta yamutsa hazo tsakankanin mutane, musamman ma tsakankanin 'yan Izala. To kusan dai za mu iya cewa duk masu bibiyar al'amuran siyasa na Najeriya za su iya sanin batun 'yar takarar nan mace wadda ta fito takarar gwamna a jihar Adamawa, wadda ake kira Binani, duk da cewa yawancin malamai sun yi Allah wadai da takarar tata saboda kasancewarta mace. To Binani dai ta gaya wa 'yan jarida cewa sai da ta fara tuntuɓar malaman addini kafin ta fito takara, kuma waɗanda ta tuntuɓa su ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Sheikh Sharif Saleh, waɗanda dukkaninsu jigajigan malamai ne a addini, musamman a ɗariƙar Tijjaniya. Binani ta ce waɗannan manyan mashahuran malamai su ne suka tabbatar mata da halaccin fitowarta takara a matsayinta na mace. Wannan ne kuma ya sa kanta tsaye ta fito takarar gwamna a Adamawa domin ta san bai saba da addini ba. Kafin na ɗora a labarin, bari ku ji wannan magana daga bakin ita 'yar takarar, wato Binani.
Da yawa ana ganin mace ta tsaya ga mijinta ko kula da harkokin gida. Ko a baya da kika fito neman wakilci a majalisa, sai da aka kai ruwa rana. Ana ganin mace bai kamata ta yi shugabanci ba. Sai ga kin zama 'yar takarar gwamna. Ya kike ganin za ki fuskanci wannan matsalolin?
Yadda ai ina ganin tun da dai muka fara neman takarar nan yanzu, ba na tunanin akwai irin waɗannan maganganu na cewa mace karta tsaya takara, mace kar. Ina ganin dai tun da dai aka fara wannan tafiyan ba mu samu irin wannan ƙalubalen ba. Kuma ina tunanin dalili kuwa shine ita Najeriya ba wai tsarin kundi muke amfani da ita, ba wai shari'ar musulunci ba. Ina gani fa, ni ba malama ba ce ba, amma ni a tunani na hakan ne. To tunda kuma tsarin kundin Najeriya ake amfani da ita, constitution, a kwanan nan na ji shi Malam Sheikh Dahiru Bauchi yana cewa tunda haka ne ya halatta mace za ta iya neman kowace irin matsayi, kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sanata zuwa rep zuwa House of Assembly member. To kaga malamai, shi dai Sheikh Dahiru Bauchi sananne ne, kuma akwai kuma wani kaset ɗin da shi Sheikh Ibrahim Sale ya yi, wanda in kana neman masanin hadisi kuma a duk duniya ma gaba ɗaya, kaga dole za ka sa shi a jerin farko. Shi ma ya wayar da mutane kai. Kuma ina ganin abin da ya sa suka yi waɗannan tunatarwan don abin da ya faru a baya, suna ganin cewa ana tauye hakkin mata a harkan siyasar Najeriya, shi yasa suka fito suka ba da wannan faɗakarwa.
To wataƙila ita Aisha Binani ta yi amfani da wannan ayar ta cikin Alƙur'ani wadda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, wato ku tambaye mabota sani idan ku kun kasance ba ku sani ba. Sannan kuma baya halatta ga musulmi ya aikata wani abu har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan abin da zai aikata. Sai dai kuma wasu malaman sun kawo suka akan wannan fatawa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Sharif Saleh, kuma yawancin malaman da suka kawo sukar malaman Izala ne.
Haba. To ya za su yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam al-Bukhari ya fitar cikin Kitabul Ahkam? Manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da mace ta jibinci al'amarinsu ba za su rabauta ba. Ya za su yi da wannan hadisin? Don haka ba mu yi mata fatar ta ci, Allah ya sa kada ta ci. Allah ya sa aka da ita. Amma in ta ci, ku sani bala'i ya cika da ku.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya burge kafatanin musulman Najeriya da ma na duniya baki ɗaya a ranar birthday ɗin shi, wato a ranar da yake murna ta ƙara shekara.
Kamar dai yadda wasu suka sani, Bola Ahmed Tinubu dattijo ne mai shekaru 70 a duniya, sai dai yanzu ya cika shekara 71 cif cif a doron wannan duniya. Don haka a bisa al'ada musamman ta masu kuɗi, akan gabatar da shagulgula a rana irin wannan. Sai dai a wannan karan Tinubu ya ce sam bai yarda da wani shagali a ranar birthday ɗin nashi ba, don haka baya buƙatar wani shagali, domin wannan ba rana ce ta shagali ba, rana ce wadda mutum ya ƙara kusantar kabarinsa, don haka dole ne ya yi abin da zai kyautata alaƙarsa da Allah. Don haka a ranar da Tinubun yake ƙara shekara, sai ya ba da umarni aka gabatar da addu'o'i da kuma godiya ga Allah da ya ba shi dama har ya kawo wannan shekarun. A wata sanarwa da ta fita a ranar Litinin da ta gabata daga bakin mai taimakawa Tinubu a harkokin yaɗa labarai mai suna Tunde Rahman, ya bayyana cewa za a gudanar da addu'o'in ne a garin Lagos da kuma wasu sassa na Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.